Ba shi kawai bara rubuta, ina zuwa. Ala, yau nawa ga wata ma? Na tura kaman 10 ne ko?
4 ga wata.
4. 4. 45 ko? 10. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, ina yi mana barkanmu da saduwa tare da ku a wannan maraice na ranar Litinin, 4 ga watan Zulhijja, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina tana shekara 1445, wanda ya daidai da 10 ga watan 6 miladiya ta 2024. A wannan rana ta Litinin, domin ci gaba da gabatar da jeren giyar muhadarat da aka jero, an yi guda ɗaya, an yi ta biyu jiya, wanda wannan ita ce cikon ta uku, kuma ita ce za ta zama cikamaki a cikin wayannan muhadarat guda uku da aka tsara za a yi. Kamar yadda muka sha karatu shekaran jiya, muka sha karatu jiya, to yau ma insha Allahu tabaraka wa ta'ala muna tare da manya-manyan malamanmu kamar yadda aka saba. Malami na farko shine shehin malaminmu Malam Bashir Umar Argungu hafizahullah. Malami na biyu wanda zai karatu na biyu shine Malam Ahmad Mahmud Al-Ilmu Zinatul Fata, wanda yau malaman namu za su ƙara jijjigo mana ɗaya daga cikin jijiyoyi wa'anda da yawa daga cikin sharrika suka tsira a sanadiyarta. Ɗaya daga cikin dalilai da waɗansu suke makalewa gurin allantar da halittu, gurin kallon halittu a matsayin alloli, wanda wannan babu shakka ciwo ne da yake damun duk wanda yake da rabo na imani a cikin zuciyarsa. Ya bawa zai dinga da'awar allantaka? To in an yi kaddara bawa ya yi da'awar cewa shi Allah ne, shin menene dalilin da yasa yake da'awar allantaka? Akwai dalilai da yawa. Jiya an tattauna akan wahadatul wujud tun daga asalinta. Mun ji irin abin da ta kunsa da kuma abubuwan da malamai suka karanta mana. Maudu'in da yau za mu tattauna a kansa shine alhaqiqatul muhammadiyya. Ita ma wannan ɗaya ce daga cikin ƙwayar cuta da take haifar da wannan mummunar aƙida ta allantar da halittu. Mecece alhaqiqatul muhammadiyya? Me take nufi? Daga ina ta saɗaɗo ta shigo mana cikin addininmu na musulunci? A zahirinta za ka ga an mata kwalliya da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga sunan ma'aikin Allah nan a ciki, alhaqiqatul muhammadiyya, wanda saka mata sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tarko ne aka yi shi dan a haɗa jahilai faɗa da su da malaman da za su gaya musu gaskiya. Randa duk ka ɗauko alhaqiqatul muhammadiyya ka ce wannan abu ne fa mummuna ga abin da yake nuni, sai a ce to ka ji abu ya shafi manzon Allah suna soke shi. Amma abin da yake shine na wajibi mutum zai yi wa kansa faɗa da shi. Randa duk wani zai zo zai maka magana da ababin nasiha dan ka gyara kayanka, Allah ya baka hankali da zaka iya fahimtar kaza daidai ne ko kaza ba daidai bane. Sai ka saurara ka ji shin me za a ce, Me aka zo a ce kuma me aka ce, sai ka auna da fitararka ta imani da Allah ya ɗora ka akai da hankalinka da kanka za ka gamsu ka gane cewa wannan abu ba daidai ba ne, ba ɓata ne. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah yan uwa, zan ba da abin magana zuwa ga babban malaminmu, za mu ji abin da yake tattare da shi dangane da wannan mawdu'i na Alhaqiqatul Muhammadiyya. A Sheikh, bismillah.
Barakallahu fikum. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan dare mai albarka, wato daren Talata, a Litinin daren Talata, a 4 ga watan Zulhijja, hijira annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1445. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a wannan babban masallaci na ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na sunna ne da Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a cikin wannan gari na birnin Kano. Wata irin fitina wadda ta tunkaro al'umma ta annabin rahama sallallahu alaihi wasallama da musulunci na wasu mutane, wato su ne waɗanda suna jingina mana ƙin manzon Allah bisa zalunci da ƙarya. Su wannan karatu da za mu gabatar a yau zai zamo wata irin fasila ke nuna maka asali da haƙiƙanin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan a Hausa kenan, amma su suna da abin da suke nufi da shi. So an haɗa kalmomi guda biyu tsakanin alhaƙiƙa da kuma almuhammadiyya. Ita kalma alhaƙiƙa ɗin ciki take da wata irin guba, amma sai aka yi mata ado da riga na suna annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma kuma abin da suke nufi da wannan ibara ko wannan jimla zunzurutun kafirci ne da shirka, zunzurutun raina manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama da aibanta shi, kamar yadda za ku ji kaɗan daga cikin littattafansu. Su abu na farko, a ita alhaƙiƙatul muhammadiyya, kamar yadda ya zo a cikin littattafai nasu na ɗariƙa, tana da sunaye da yawa, wanda mafi ƙaranci sun haura 10. Suna kiranta da kaza, suna kiranta da kaza, suna kiranta da kaza, kuma duk abu ɗaya suke nufi, duka abu ɗaya suke nufi. Kuma kamin mu kawo su, duk wata ɗariƙa ta sufanci ta yadda da wannan aƙida, kuma akwai ta a cikin littattafansu. Ɗariƙa ta Tijjaniya ce ko ta Ƙadiriya ko na Ƙashabandiya da sauran ɗariƙu da ake da'awan cewa na sufanci ne.
To suna da alfaz daban-daban da suke kawo shi wannan abin. Bari mu fara da shehinsu Alhaji Ibrahim Inyas As-Singali Al-Kaulahi, wanda ya zo a wannan gari na Kano shekaru masu yawa da suka gabata a baya. To ya tattauna wannan matsala ɗin a littattafansa daban-daban. Daga ciki bari mu fara da abin da aka ce tafsiri ne nashi na kaset, aka mai da shi littafi bayan rasuwarsa. Waɗanda suka yi aikin suka sa mai suna Fi Riyadi Tafsir. To idan ka duba aljuzu sadis, juzu'insa na shida, ƙarshen tafsiri da ya yi wa Suratu Tahrim, ya yi magana akan wannan matsala ɗin ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a aya ta ƙarshe, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina. To ƙarshen wannan ibara, fanafakhna fihi min ruhina, a can yayi bayanin ita wannan matsala ɗin. Daga ƙarshe har ya faɗi wata magana wadda a duniya ba a taɓa samun, iya bincike ba a taɓa samun wanda ya jingina ma manzon Allah wannan kalma ba sai shi. To a ciki yana son ya fassara wannan aya. Allah subhanahu wa ta'ala yana bayani akan Nana Maryam cewa ta tsare gabanta, wato ba ta yi fasikanci ba kamar yadda Yahudawa suke faɗa. So kuma gashi ta haifi Annabi Isa. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai muka busa mata wato ruhinmu. To da ya zo bayani akan ruhu sai ce ai wannan ruhu ɗin da aka saka mana na Maryam, wanda ya zamo dalilin ɗaukar cikin Annabi Isa ta haife shi, shine manzon Allah. Manzon Allah ne aka saka mata. Idan ka koma a cikin Suratun Nisa, aljuzu sani, juzu'insa na biyu, ina ganin tsakanin shafi na 82 har zuwa shafi na 99, can ma ya yi wannan magana da ya zo bayani akan wasu ayoyi, wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi. To da ya zo bayani akan Annabi Isa a ƙarƙashin wannan aya, nan ma ya tattauna ita wannan mas'ala ta alhaƙiƙatul muhammadiyya har zuwa ayoyin da suka biyo baya, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. To a can sai ke cewa lokacin da aka busa ma Nana Maryam manzon Allah ko ruhin manzon Allah, sai ce iltazzat da wannan lafazin, sai ta ji daɗi na sha'awa, ta ji daɗi na sha'awa lokacin da aka saka mata manzon Allah. Fanazala minha maniyun kasa irin nisa, wai sai maniyi ya fito mata kamar yadda sauran mata in sun ka ji daɗi na sha'awa maniyi yakan fito musu. To da ya dawo a cikin Suratul Tahrim sai ce wannan shine dalilin ɗaukar cikin Annabi Isa. Sai ce to in mun kalla a haƙiƙa, wanda an mahaifin mala a ƙara ba gaba, wanda an mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce shine Annabi Muhammad. Fa Isa abuhu haqiqatan, haka ya faɗa, Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, tare da cewa dalilai cikin Alƙur'ani da ijima'i duka sun tabbatar da cewa Annabi Isa ba ya da uba.
Amma shi sai ce wai mahaifin Annabi Isa Annabi Muhammad. Sai ce shi yasa ba a samu wato wasiɗa tsakaninsu ba. Annabi Isa na wucewa mubasharatan sai aka aiko manzon Allah, saboda kada a raba tsakanin ɗa da uba. Sai ce duk da auren kuma tsakanin manzon Allah da Nana Maryam ba a yi shi ba, sai a gidan aljanna za a yi auren. Sai ce to kaga haihuwa ta riga mi, ta riga aure. Don al'ada ta guda da cewa wato akan samu ɗa ne bayan aure. Idan aka samu ɗa kamin aure, to wannan ɗan meye sunansa? To shi yake so ya jingina ma Annabi Isa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu billahi alaikum, waɗanda ke da wannan ƙazantar cikin littattafansu daga shehunansu, waɗanda har ana yi musu da'awar cewa sun fi kowa san manzon Allah a duniya, da Allah suna da abin faɗa na ce ma wasu wai makiya manzon Allah ne? Wa ya taɓa gaya ma manzon Allah wannan magana? Waye? To a ciki da ya zo sai yake cewa ita alhaƙiƙatul muhammadiyya akan kira ta da sunan arruhu, kamar yadda ya zo a waɗannan ayoyi. Kuma wannan ruhi ɗin shi ne Allah subhanahu wa ta'ala wato ya aka abin nan lokacin da zai halicci Annabi Adam, shi aka busa ma Annabi Adam. Fa'iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan na daidaita, yana magana da mala'iku, na daidaita halittar Annabi Adam, na busa masa raina. To sai Alhaji Ibrahim ya ce manzon Allah ne aka hura ma Annabi Adam. Ya ce to tanan shi ma Annabi Adam ɗin babansa Annabi Muhammad. Sai ya kare ta manzon Allah, bayan shi manzon Allah yana jingina kansa zuwa ga Annabi Adam. Ya karyata shi. Haka a suratul Isra, wa yas'alunaka 'anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Can ma ya ce wannan ruhu din manzon Allah ne. Kaɗin ta manzon Allah ce wa yas'alunaka 'anir ruhi, ar-ruhi din kuma ya ce duka dai manzon Allah ne. Alhaji Ibrahim Inyas As-Singali Al-Kaulahi so sai ce shi wannan ar-ruhu din shi ake nufi da al-haqiqatul muhammadiyya. Sannan kuma duk wani abu mai halitta mai rai, kamin a saka masa rai sai da aka hura masa manzon Allah. Kai a taƙaice dai ya gama zagayensa ya ce gaba ɗaya manzon Allah shine al'abul awwal, shine uba na farko na duniya na halittu gaba ɗaya. Kowa ubansa manzon Allah, kowace irin halitta, mutane, mala'iku, aljannu, dabbobi, tsuntsaye, duk abin da ke ɗaukar sunan halitta to babansa manzon Allah. Yanzu duk wannan yaban manzon Allah ne? Duk wannan ƙaunar manzon Allah ne? Ai ban ta manzon Allah ne. To banda ar-ruhu sai ya ce haka kuma ita al-haqiqatul muhammadiyya ta zo sun sufaye suna kiranta da ad-durratul bayda'u. Za ka yi ta ganin wannan ibara cikin littattafansu. Ala durratul bayda kana ijtima'una, to al-haqiqatul muhammadiyya ake nufi. Haka kuma ya ce ana kiranta da al-malakul karubi, wai wani mala'ika ne shi aikinsa gadin mala'iku. To ita ma al-haqiqatul muhammadiyya akan kira ta da al-malakul karubi, al-malaku al-karubi. Sanda ya ce akan kira ta da al-aqalu.
A wasu littattafai suna kiransa da al'aqalul awwal, wanda alfalasifa ma suna da wannan aƙida. To in kana karanta littattafansu kaji an ce al'aqal, alhaqiqatul muhammadiyya ake nufi. Haka kuma ana kiranta da alqalamul a'la, duk sunayenta ne ita alhaqiqatul muhammadiyya. Idan ka koma wasu malamai kamar malaminsu Ibnu Arabi at-Ta'i al-Hatimi, a cikin littattafansa shi ma ya tattauna wannan matsala, kamar littafinsa Istilahatu Sufiya, da ya zo ya ce yana ƙoƙarin bayanin abin da ake nufi da addurratul baida, sai ya ce shine al'aqalul awwal, ita ɗin ne ake nufi. A littafinsa Al-Isra sai ce kuma ana kiranta da haƙiƙatul haƙa'iq. Haƙiƙatul haƙa'iq akan kira ta da kuma haƙiƙatu Muhammad. Idan ka koma zuwa ga Abdulkarim Aljili, Abdulkarim Aljili ɗaya daga cikin malamansu, shi ma ya yi ta maganganu a cikin littattafansa irin su a Maratibul Wujudi, a ciki ya tattauna wannan matsala. Haka kuma ya ɗauki littafi sukutun ya yi rubutu a kai, ya sa mai suna Al'insanul Kamil. Shi ma ɗin dai alhaƙiƙatul muhammadiyya ake nufi. A ciki kuma wani zubin kaji ya ce as-suratul muhammadiyya, shi ma ɗin dai abin da ake nufi kenan. To dalilin da yasa na yi bayani saboda masu da'awa masu shiga cikin littattafansu, duk inda ka ga wa'annan sunayen to alhaƙiƙatul muhammadiyya ake nufi. To menene asalin alhaƙiƙatul muhammadiyya? To bari mu fara da shi Ibnu Arabi. Wannan littafin sani sunansa Anqa'u Maghrib fi ma'rifati khatmil awliya'i wa shamsil maghrib. Ya rubuta shi don yayi bayanin cewa shi shine cikamakon waliyai. Bayan ya wuce Shehu Tijjani ya zo ya mai juyin mulki. To a cikin wannan littafin nasa shafi na 104 zai mana bayani akan asalin alhaƙiƙatul muhammadiyya. Ga abin da yake faɗa, ya ce innahu subhanahu, lallai shi Allah Maɗaukakin sarki, lamma qtata'a al-qit'atal mazkurata, lokacin da ya yanki wani yanki da aka ambata a baya. A baya ya tattauna cewa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya halicci Annabi Muhammad da halittu, to akwai wasu hadisai da suke ƙirƙirowa a cikin littattafansu suna yawo. Wani zubin ma su ce hadisi ne kudusi, wai Allah da kansa yana cewa wai lamma aradtu an akhluqa al-khalqa qabadtu qabdatan min nuri summa qultu laha kuni Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama wa khalaqa kulla shay'in min nurihi sallallahu alaihi wa sallama. Wai lokacin da Allah yake so ya halicci Annabi Muhammad, wai sai ya yanki wani haske daga cikin haskensa da zati. Wannan hasken sai ya ce da shi kuni Muhammadin, ki zamo Annabi Muhammad. Bayan ta zamo Annabi Muhammad, aka sake yanka cikin hasken na shi Annabi Muhammad, sai aka halicci dukkanin halittu. To wannan hasken shine alhaqiqatul muhammadiyya. Kaga asali shi hasken ba halitta ba ne. Shi yasa a aqidar su Alhaji Ibrahim Inyas, su Shehu Tijjani, Annabi Muhammad ba halitta ba ne, wani yanki ne, wani sashe ne daga zatin Allah. Irin wannan aƙida ta Kiristoci, wai tunda Allah ya ce wa ruhun minhu, to Annabi Isa wani sashe ne daga zatin Allah. To su ma suna da wannan aƙida. Sannan dukkanin halittu su ma kakaf al'alam, Su ma wani sashe ne daga wannan hasken ko wannan ruhi na manzon Allah. Kai ƙarshe gaba ɗaya da Annabi Muhammad da halittu a aƙidarsu babu halitta, sai dai kawai caccanza wani abu daga wani hali zuwa wani hali. Amma dama kai ɗin da kake kallon ka, dama akwai ka. Wannan sifa waye? Kaga nan karatun jiya na Malam Ahmad ya fito, aƙida kowa Allah, kaga ya fito. Shi yasa shi Abdulkarim Aljili ga littafin sanin ƙarƙashin ita wannan matsala, shafi na 35, Ƙaba Ƙausaini. Eh, kai da jin Ƙaba Ƙausaini dai ka san akwai rikici. Eh, kun gan shi, Ƙaba Ƙausaini wa Multaqan Namusaini. Eh, shi ma ya rubuta shi. Abin da yake nufi da Ƙaba Ƙausaini, manzon Allah shi yake nufi. To a ciki shafi na 35, abin da ya ce wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi ya faɗa ƙarara da larabcin da kowa zai iya fahimta. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama makhaluqun min zatihi, an halicce shi ne daga zatin Allah. Eh, Abdulkarim Aljili gashi, ga littafi a hannuna. Sai ce famahtaduhu azzat, saboda haka tushen manzon Allah shine zatin Allah. Haka kuma a littafinsa, saboda lokaci ba mu fito da sauran makaman ba, Alkahfuwar Raqim, shi ma ya rubuta wani littafi ya same suna Alkahfuwar Raqim, shi ma yana nufin manzon Allah. A ciki ya yi bayani akan basmala da sauransu da ƙoƙarin nuna cewa manzon Allah take nufi. To a ciki ya yi irin wannan magana, yake cewa inna ruha Muhammadin sallallahu alaihi wasallama khuliqa min zatihi subhanahu wa ta'ala. Ruhin manzon Allah an halicce shi ne daga zatin Allah subhanahu wa ta'ala. A can ma yayi wannan magana. To shine nan Ibnu Arabi yake magana cewa lokacin da Allah ya fisgi wannan yanki, sai ce mudahiyatan lissura, wadda wannan ƙiɗa ɗin ta haske tana kama da surar da Allah ya zana manzon Allah yadda yake son manzon Allah ya kasance. Sai ce an sha'a minha Muhammadan, sai ya halicci Annabi Muhammad daga gare ta, alan nasha'ati allati la tanjali. Wannan Anqa'u Mugrib na Ibnu Arabi. To sai ya halicce shi akan halittar da allati la tanjali a alamuha, wadda alamominta ba za su taɓa bayyana ba. Shi yasa suke cewa ai haƙiƙanin alhaƙiƙatul muhammadiyya, su karan kansu sun ce ba su san haƙiƙaninta ba, saboda abu ne wanda ya shafi zatin Allah. Su karan kansu sun ce gaibi ne, ba su san, ba za su iya bayanin menene ma haƙiƙanin alhaƙiƙatul muhammadiyya ba. To shine yake bayani a nan. Sai ce wala ya zaharu min sifatihi, siffofinsa duk yadda ake son a yi bayani ba za su fito fili ba, illa a hakamuwa, sai dai hukunce hukuncenta. Sun maƙaɓa al'alama kullahu. Bayan ya halicci Annabi Muhammad da wannan haske da ya datsa, sai sake datsa daga hasken Annabi Muhammad sai ya halicci al'alam, duk abin da ba Allah ba, ba kuma shi Annabi Muhammad ɗin ba, sai aka halicce shi da shi. Sai yake cewa tafsilan ala tilka sura, kuma an yi haka dai don a rabe, wato ita sura ɗin tana da bambanci a suratul adamiyya ta Annabi Muhammad, tana da bambanci da asuratul nuraniya, da wannan hasken suna da bambanci. Suran manzo Allah daban, kuma wancan ruhi, wancan hasken shi ma daban, ba guda ba ne. Sai cewa aqamahu, sai ya tsayar da shi al'alam kenan, mutafarriqan ala ghairi tilkan nasha'a, yana bambanta sabanin waccan nasha'a din. Yanzu misali, kai ɗin da kake ganin kanka, to abu biyu ne suka kawwana ka a aƙidarsu. Akwai asalin wannan hasken na Annabi Muhammad, Sannan akwai suratun adamiyya tare da kai. To suratun adamiyya daban, sannan kuma suratun nuraniya ita ma daban, suna da bambanci. Sai ce illa suratul adamiyyatul insaniyya fa innaha kanat sauban ala tilka alhaqiqatil muhammadiyya an-nuraniyya thawban yushbihuhu al-ma'u wal hawa'u fi hukmi ar-riqqati was-safa. Sai yake cewa ita wannan sura ta adamiyya ta sha bamban da wancan hasken, suna da bambanci, ba guda ba ne. Fatashakkala bi shakali. To shi yasa shi al'alam sai siffantu da siffar da tun farko ita ce Allah ya zana, bai bayyana da wannan sura ta annuraniya ba. Amma kuma ita wannan annuraniya din tana nan tare da kai, ita ce alhaqiqatul muhammadiyya. Ita kuma as-suratul adamiyya kamar riga ce, sai ta lulluɓe waccan sura din, ba a ganinta. Shi yasa ta yi kama da ruwa, ta yi kama da ruwa da iska wajen haske da rashin kuma kauri, ba ta da kauri, ba ta da kauri. To sai ya ci gaba da cewa falizalika lam yakhruj fil alami ghayruhu ala mithlihi. Shi yasa duk halittun Allah babu halitta da ta fito irin siffa ta ɗan adam in ba ɗan adam ba, shi kaɗai ke da wannan. Fasara hadaratul ajnas, sai suka zama hadara ta jinsi jinsi, akwai jinsin mutane, akwai jinsin mala'iku, akwai jinsin aljanu, akwai jinsin dabbobi da sauransu. Sai ya ce ilaihi yarji'ul jamadu wan natiqu wal hassas. Amma ƙarshe da mai magana da sandararre da mai motsi duka yana komawa zuwa gare shi. To bari ku ji abin da ya faɗa. Sai ya ce fakana Muhammadun, kai ƙarshe dai manzon Allah, duk wannan bayanin da aka yi, manzon Allah ya kasance nuskhata haqqin, photocopy ne na Allah. Eh, nuskhatu haqqin. A wata nuskar ta littafin, fakana Muhammadun sallallahu alaihi wasallama nuskhatan min alhaqqi. Manzon Allah photocopy ne. Mun san photocopy. Ya za a faɗa da Hausa? Eh? Na? To, kamar ka ɗauki wannan littafin ne ka je wajen abin nan wurin masu taswiri sai a sawwara maka shi. Ai kaga abin da ke cikin asalin shi ke cikin me? To kenan Annabi Muhammad, abin da ke da alaƙa da Allah yana tare da Annabi Muhammad. Abin da ke tare da Annabi Muhammad yana da alaƙa da wa? Da Allah subhanahu wa ta'ala. Wai wannan masoyin manzon Allah ne. Eh, in ka ce masa arne zindiki kuma a ce ka kafirta musulmi, ka kafirta musulmi bil i'lam. Amma wannan photocopy tsakaninsa da Allah ta fuskar zane ne da taswiri, wancan da ya bayani a baya. Sai ce wa kana Adamu, shi kuma annabin Adam ya kasance nuskhatan minhu, shi kuma photocopy ne na manzon Allah. Annabi Adam photocopy ne na manzon Allah, shi kuma manzon Allah photocopy ne na Allah. Sai ce ala tamam. Eh, amma tsakanin annabi Adam da manzon Allah, to wannan taswirin, wannan nuska din da aka yi, to ba inda annabi Adam ya rage manzon Allah 100%. Sai ya ce wa kunna na hannu, mu kuma mu, yana nufin halittu ba a rifai ba, nuskhatan minhuma alaihi assalam, mu kuma halittu photocopy ne daga manzon Allah da annabi Adam. Shi yasa sai kaga wani ƙato ya zauna saman kujera ya ce, eh, an ce in ka gan shi to kaga annabi. To kun ji dalili, saboda shi ɗin photocopy ne na manzon Allah. Eh, photocopy ne na manzon Allah. Ina fatar an gane.
Shine baitin Alhaji Ibrahim Inyass da yake cewa Shehu Ibrahim, duk wanda ya ganka faqad ra'a rabbal bariyati, duk wanda ya ganka ya ga Allah. Saboda mi? Shi manzon Allah photocopy ne na Allah, shi kuma Shehu Tijjani photocopy ne na manzon Allah. Kaga asali dai Shehu Tijjani Allah ne. To waɗannan su ne wai masoya manzon Allah. Wannan don alhaqiqatul muhammadiyya ake maka bayani duka. Sai ce wa kana al'alamu asfalahu wa a'lahu nuskhatan minna. Su kuma sauran halittu ba waɗanda ba mutane ba, su kuma photocopy ne daga gare mu, in ji Ibnu Arabi at-Ta'i al-Hatimi. To wannan shine ma'anar alhaqiqatul muhammadiyya daga waɗanda suka ƙirƙiro ta kuma suka yi bayanin cewa ga abin da take nufi. Kun ji abin da suka faɗa. Saboda haka aƙidar su, an gane, a cikin wannan aƙidar kaga ɓaro-ɓaro komai Allah ne. Saboda an ka ce komai ya koma asalinsa, Annabi Muhammad ya koma alal asal, halittu su koma alal asal, kaga shikenan ba bambanci tsakanin Allah da halitta, komai Allah ne. Wannan ita ce aƙidar da suke yaɗawa, kuma wannan ita ce alhaqiqatul muhammadiyya. Shi yasa zaka ga ana ta rigima da su suna in lokacin da ake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dan adam ne. To wannan yana cikin dalili. Sai su yi ta rigima, su yi ta wani kewaye kewaye, Muhammadun basharun lakal bashari, wai mutum ne ba kamar mutum ba. Ana ta wani kewaye kewaye, bal huwa kal yaquti bainal hajari. To wannan shine dalili, ya daga cikin dalili wannan shine. To bari mu ji aikin ita wannan alhaqiqatul muhammadiyya. Daga cikin aikinta, tunda mun ji asalinta, ita wannan alhaqiqatul muhammadiyya, tunda karatu ya nuna mana kowa yana da wannan haƙiƙa ɗin. Duk wata halitta akwai alhaqiqatul muhammadiyya a cikinta. Wa inna ma kawai sura halittar ita ta rufe wannan alhaqiqatul muhammadiyya, shi yasa ba a ganinta, shi yasa ba a ganinta. To wannan ɗaya daga cikin ɗaliban Shehu Tijjani ne, ya rubuta littafi ya sa mai suna Ira'atu Ara'isi Shumusi Falakil Haqa'iqil Irfaniyya bi Asabi'i Haqqi Mahiyatil Irfaniyya bi Tariqati Tijjaniyya. Duk sunan littafi ne. A ciki an yi bayani kan tarbiyya, an yi bayani akan komai Allah. Juzu'i biyu ne. To wannan na biyu na ɗauko, wanda ya rubuta shi ana ce mai Sayyidi Al-Ahsan Ibnu Abi Jama'ata Al-Baqili, yana cikin almajiran almajiran Shehu Tijjani. Bai ɗau karatu wurin Shehu Tijjani ba, amma ya ɗau karatu wurin almajiransa, ya ɗau karatu wajen almajiransa. To mu duba shafi na farko. Wannan abin da na faɗa, duk abin da ba Allah ba, to bi manzilati rajulin fi zujajatin durriyatin, misalinsa